Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Littafin Dr. Muhsin kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Muhsin har ya kai bakin ƙofar fita daga cikin hall ɗin yayi saurin dawowa da baya. Jin kamar an ambaci sunan shi. Bai kai ga ƙarasa tunanin shi bai ji Uncle Yusuf ya ƙara maimaita kalmar. Muhsin da Amira, wanda mutanen nan su shida su ne za a gabatar da ɗaurin aurensu nan da watanni 3 masu zuwa insha Allah. Sai a fara shirye-shirye daga waɗannan ɓangarori. Sai issues na gaba akan maganar karatun Siyama da Khadija, wanda Hajiya Kaka ta damƙa nauyin karatunsu a hannun Muhsin. Da sauri Dr. Muhsin ya ƙarasa ficewa daga wurin ba tare da ya bari ya ji ƙarshen bayanin ba. Wani makirin murmushi Amira ta saki jin burinsu yana gab da cika a cikin wannan ahali. Cikin sauri ta rubuta saƙo akan wayarta ta tura ma wata namba, tana ƙara jin wani farin ciki ya mamaye zuciyarta. Jabir ne ya dubi ya fara cikin kiɗima da tunanin wannan murɗaɗɗen al'amari, ganin tun ɗazu kan shi yake duƙe a ƙasa, yasa ya dubi Aliyu, shi ma ya Faruk yake kallo. Shi ma ya Faruk yake kallo, ganin suka yi ya miƙe tsaye idon shi saboda tsananin ɓacin rai yayi kaman garwashi, gaba ɗaya ya fice daga hall ɗin. Suna kallon shi ba wanda ya yi yunƙurin hana shi, da sauri ita ma Siyama ta bi bayan shi har tana haɗawa da ɗan gudu saboda ya yi mata nisa. Jar ubancan, cewar Hindatu da ta matsa cikin kujerar da Amira take zaune. Amira, kin ga abin da idona ya gano mun kuwa? In ji Hindatu. Sai da Amira ta ƙara fuskantar Hindatu cikin kasala da yanga ta ce, ki sani wannan wani babban yaƙi ne zaki tunkara. Idan har kika jajirce, to zaki iya zama jaruma a fagen yaƙi. Da zaran kuwa kin sanya kasala da kasawa da rashin juriya, to za a iya yin nasara a kanki a kowane lokaci. Don haka zaɓi ya rage naki. Jinjina kai Hindatu ta yi tana ji a ranta, ai ta ma samu ƙwarin gwiwar da za ta mallaki zuciyar Yaya Faruk cikin sauƙi. A ɓangaren iyaye maza ba wanda ya magana, amma Alhaji Muhammad zuciyar shi ta cika da al'ajabin sauyin da aka samu, domin ko a jiya da daddare ba haka rubutun takardar yake ba. Sunan su Muhsin da Siyama shine farko, kafin Jabir da Ruqayya, sai kuma Faruk da Hindatu. Tabbas akwai munafurci a cikin lamarin nan da ake ƙoƙarin haɗawa har aka canza wannan tsarin. Nisawa ya kafin a hankali ya furta, ya Allah ka ceci rayuwar Muhsin da Siyama ko don maraicin yarinyar nan. Haka a ɓangaren iyaye mata, banda tunani ba abin da Anta Hajara take yi. Tuna ta yi da maganar da suka yi da Faruk a wasu lokuta can baya inda yake ce mata, wallahi anti, duk makircin da ake haɗawa a cikin estate ɗin nan akwai waɗanda nake zargi burinsu su mamaye dukiyarmu, su saka rikici a tsakaninmu da 'yan uwanmu, amma na yi alƙawarin ko su suwaye insha Allah za mu gano su. To a ranar da za a yi haɗin aure, saka mutane biyu cikin ahalinmu shi zai tabbatar da zargin da nake yi musu. Ɗagowa ce tana hango mijinta wanda shine yake bayani akan fannin kiwo da kasuwanci na familin. Da haka taro ya tashi bayan cin abinci da hotuna. Hajiya Mariya ce zaune a room ɗinta cikin jin daɗi ta fashe da wata mahaukaciyar dariya bayan da ta gama karanta saƙon da ya shigo wayarta. Cikin tsantsar farin ciki ta ce, kowa ya ci tuwo da ni to miya ya sha. Duk sai kun gane kuranku, ni zan nuna muku ni cikakkiyar bakatsiniya ce. Da a ce na tashi a banza to gwamma asirin kowa ya tono. Haka ta yi ta surutanta wanda na kasa gane inda suka dosa. Ummi, wallahi ban san ya zan yi ba. Idan har na bar Siyama a cikin waɗannan azzaluman mutanen, to ita ma za su iya kashe ta. Ko ni Allah ne yake tsare ni, da ban san me za su yi min ba. Limshe idon shi bayan ya jingina jikin shi da wata bishiya. A hankali ya fara furta, zan bi duk shawarar ki. Addu'a ta Allah ya sa kaka ta amince da magana ta. To in dai muka yi nisa da su, na san insha Allah za mu yi nasara. Da haka suka ci gaba da tattaunawa. Sai da ya ga dukansu sun fice daga hall ɗin kafin ya nufi cikin motar shi. Har zai shiga cikin motar ya jiyo da sauri jin alamun tahowar mutane. Faruk ya gani da Siyama suna fitowa daga bayan hall ɗin. Bai tanka su ba ganin yadda Siyama take kuka, jin ba zai iya ci gaba da kallon su ba ya saurin shigewa ya fice daga wurin, zuciyar shi fal da tunani maganganun ummin shi. Haka yana nufin Ummi ta gano waɗanda suke munafurcin su kenan. Asalin gidan Fulani, Hajiya Kaka da mai gidanta Alhaji Abubakar haifafun Fulanin Ajuwa ne ta cikin jihar Katsina. Sun fito daga wani ƙauye da ake kira da Kantu. Fulani ne sosai ga su kyawawa, kasancewarsu makiyaya yasa suke da tarin dukiya kama daga shanu, raƙuma, awaki, kaji har ma da dawakai. A wannan lokacin Alhaji Abubakar yakan shigo garin Katsina don sarin kayan masarufi ya zuba a shagon shi, da haka kasuwar shi ta fara kankama har ya dawo cikin birnin Katsina da zama. Kasancewar mahaifin shi ya rasu, yana zaune da mahaifiyar shi ne da 'yan uwan baban shi. Bayan dawowar shi da shekara 2 ya koma garinsa, aka aura masa Hajiya Kaka, suka dawo gari da mahaifiyar shi. A nan cikin Kwaɗo ya siya masa gida mai ɗauke da ɗakuna guda uku da bayi, sai ɗan ƙaramin kicin. A shafe yake sumul da siminti, gwanin sha'awa. Bayan wasu watanni Alhaji Abubakar ya koma ƙauyen Kanto, inda ya tattara dukiyar shi wacce ya bar mai abokin shi amana. Haka ya siyar da komai ya tattaro ya dawo Katsina ya kama kasuwanci. Lokuta da dama yakan siya fegi ya gina sai ya siyar da shi ga masu so ya samu riba. Haka cikin kasuwa ya zuba kaya masu yawa a cikin shagunan sai yaran su da suke tallafa mai. Ana cikin haka Alhaji Abubakar ya ci gaba da karatun shi, kasancewar shi ya yi secondary school a Ajiwa, sai ya jona diploma a nan FCE part time kenan. Cikin ikon Allah kafin wani lokaci ya kai matsayin aji biyu. A wannan shekarar Hajiya Kaka ta haifi ɗanta namiji ya su sunan Muhammad, shine daɗin su Muhsin kenan. Suna zaune lafiya da mahaifiyar Alhaji Abubakar cikin biyayya da mutunta juna. Bayan ta yaye Muhammad ta haifi ɗanta na biyu inda ya ci sunan Jafar, sai Ahmed, sai Bishir, sai Saifuddin. A mata kuwa tana da Aliya, sai Fatima, sai Uncle Yusuf wanda shine ƙaramin su. Haka suka ci gaba da rayuwa, arzikin Alhaji Abubakar yana ƙara haɓaka. Tuni ya gina musu ƙaton gida gaba kaɗan da tsohon gidansu. Haka suka saka yaransu a Islamiyya da boko. Lokaci zuwa lokaci sukan ziyarci mutanen ƙauyen Kanto, sukan yi masu tsaraba da 19 na arziki. Lokacin da Muhammad ya kai aji 6 a sakandare, a wannan shekarar Allah yi wa mahaifiyar Alhaji Abubakar rasuwa. Sun ci kukan rabuwa da 'yar tsohuwar saboda sun yi maraici sosai. 'Yan Kanta suka zo ta'aziyya, 'yan uwa da abokan arziki har tsawon sati ɗaya kafin kowa ya koma gidan shi. Inda Hajiya Kaka aka kawo mata ƙanwata mai suna Balaraba, wacce suke uba ɗaya da ita, domin kaka ita kaɗai ce a wurin mahaifiyarta. An kawo ta ne don ta taya ta kula da su Muhammad. Cikin ikon Allah wata rana Alhaji Abubakar ya zo da abokin shi mai suna Nazifi. Daga kasuwa suke biyo shi jin kaka ta aika mai cewa ɗansu Bishir baya da lafiya. To a nan Nazifi ya ga Balaraba ya nuna ra'ayin shi a kanta. Duk da yana da mata amma haka ta amince, ba tare da ɗaukar wani lokaci ba aka yi bikin Nazifi da Balaraba. Bayan wasu shekaru Balaraba ta haifi yaranta guda biyu, Mariya ita ce ta farko sai mai bi mata Aminu. Inda Hajiya Kaka kuwa yaranta biyu suka rasu da Saifuddin da Fatima. Haka ta ci gaba da rainon sauran yaranta. Zuwa nan lokacin kuwa Alhaji Abubakar ya fara fita ƙasashen ƙetare harkar kasuwancin shi, kuma tun daga Hajiya Kaka bai ƙara yin aure ba. Wata rana Balaraba takan zo gidan yayarta Hajiya Kaka ita da ɗiyanta Mariya da Aminu. Sai su yi na a gidan. Idan za su tafi sai ta haɗa musu kaya sosai saboda Alhaji Abubakar ya fi Nazifa arziki. Ashe wannan abu yana damun Balaraba. A kullum idan ta buɗe idonta ta ga mijinta shine baya, takan ji ciwo a zuciyarta, har ma takan ji da mai ita ce ta auri Alhaji Abubakar. Gidan Fulani sun gado kyau ne a gurin Hajiya Kaka da Alhaji Abubakar, tamkar Larabawa haka Allah ya masa tsabar kyau da cikar haiba, sai yaransu suke kama da su sosai. Tunda Muhammad ya taso a rayuwar shi ya tsani kanwar mahaifiyar tashi wato Inna Balaraba, ganin yadda take da kwaɗayi da son abin duniya. Wani lokacin idan ya ga ta zo gidan to shi idan ta fita baya dawowa har sai ya tabbatar da ta tafi kafin yake dawowa. Bayan wasu shekaru Muhammad ya dawo daga London inda ya kammala digirin shi na farko a fannin business. Dan Alhaji Abubakar da kanshi ya zaɓa mai course ɗin da zai yi duba da yadda ya fara manyanta, sai Jafar da yake a matakin ƙarshe a England inda shi ma business yake karanta. Sai su Bishir, Ahmed, Yusuf da Aliya da kowanne yana karatu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Dan Alhaji Abubakar akwai ƙoƙarin nema, gashi yana kyautata wa 'yan uwan shi na ƙauyen Kantu. Wata rana kwatsam Balaraba ta zo gidan yayarta tana kuka. Dandanan Hajiya Kaka ta ruɗe ta yi tunanin ko babban su ne ya rasu. Jin wani batu na daban da take faɗa mata ya sa Hajiya Kaka yin shiru tana kallon ƙanwarta ta. To Balaraba, ba wai na ƙi batunki ba, amma ita Mariya tana son shi Muhammad ɗin. Dan idan har ba ta son shi to ba za a yi mata dole ba, cewar Hajiya Kaka tana kallon ƙanwarta ta. A yaya kada ki ji komai. Na tambaye ta ta tabbatar min da ta amince da shi.
A hankali Hajiya Kaka ta nisa kafin ta ce, "To kada ki damu, idan abban ya dawo daga London cikin satin nan, insha Allah za mu tattauna maganar da shi. Na san ba zai ki amincewa ba." Da haka suka rabu, ta saka direba ya mayar da ita gida. Bayan wani lokaci aka yi auren Mariya da Muhammad. Hajiya Mariya kenan da Uncle Muhammad Daɗin Muhsin. Ina fatan kun gano inda labarin ya fara. Anti Saudar, kar ku ce fa na ruɗa ku. Oh, sorry. To masha Allah, ana muka kawo ƙarshen kashi na 11 kenan kuna. Sai ku tare mu a gaba don jin yadda za ta kaya. Mun gode.